To alhamdulillah, masu kallon barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je. Allah fita malam, kafin mu tafi hutu ka fara mana magana akan wanda ya zama niyyarsa akwai matsala. Amma alhamdulillah bisa tambaya da yake yi ko kuma karance-karance da yake ko kuma watakila wannan shiri namu da ya ji mai albarka ya ga cewa ya kamata fa ya gyara. Duk da kuma har ma ya biya kuɗinsa har ke kake kawo magana ta Ibn Rajab Al-Hanbali. Anan malam ya tsaya.
Na'am, nake cewa Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo yadda magabata suka kassama, suka rarraba ma'ana shigar riya ko yin wani abu ba don Allah ba, shigarsa cikin ayyuka nagari, ayyukan ibada. Suka ce da daidai shi wanda yake aiki ba don Allah ba kala biyu ne. Akwai wanda shi aslan ayyukan nasa shi dama ba don Allah yake ba, shi kawai dai yana yi ne don wasu, sawa'un ko don ya samu wani matsayi a wajensu ko don su yabe shi ko wata dai buƙatar sa a wajen wasu. A cewa ne ya yi kaza, shi kawai shi ne buƙatar shi, shi ba ruwansa, bai damu Allah ya bashi lada ko kar ya bashi lada, shi dama ba don dama kwata-kwata babu Allah a ransa. Ibn Rajab yake cewa wannan kan la yakadu yasduru an mu'min, mutum mumini dai ba na tsammanin a ce wani mumini zai wannan zai shiga cikin irin wannan halin, wal iyaz billah. Wannan shi ne mafi munin hali.
Subhanallah.
To gaskiya kan wannan ba zai mumini ba ma fatan mu ga mumini a ce ga mumini yana cikin irin wannan halin, amma fa karkai mamakin fa akwai irin wannan.
Gaskiya. Wasu malam suna faɗa fa da bakinsu.
Allah ya kiyaye. To kaga wannan yake cewa shi wannan la shakka anna amalahu batil, shi wannan aikinsa kawai ɓatacce ne qat'an, babu wani saɓani a wajen malamai, kawai aikinsa ɓatacce ne, babu shi babu Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasu suna faɗa da bakinsu. La hawla wala quwwata. La hawla wala quwwata illa billah. Wato wannan muhimmancin zuciya shi yana da amfani da muhimmanci.
Muhimmancin zuciya kenan. Sai na biyu shine wanda yana nufin Allah da aikinsa kuma yana so a ɗan yabe shi, wanda kuma galibi wannan su suka fi yawa. Hajjin da zai zo ya yi yana son, yana ganin ya sauke farilla, alhamdulillah, yana murna ya sauke farilla, amma fa yana son a ce Alhaji, yana son a ce ya je Makka, yana son wannan ran shi.
Ya gurɓata mai kyau wa akhar.
Aikin khalatu amalan salihan wa akhara sayya ya hada. Ya ce to wannan shi ne zai samu kashe-kashen da za mu kawo a gaba.
Na'am, shi wancan ba a maganarsa.
Shi wancan ba a maganansa, shi wancan aikinsa ɓatacce ne, ba a maganansa. Amma shi wannan da yana son Allah ya bashi lada kuma yana son a yabe shi, niyya akwai tasgaro a tare da ita, to wannan shi ne sai a duba shin riyar tashi ta zo ne a farkon aikin, tun daga asalin daga tushen aikin, to wannan shi ma aikinsa ɓatacce ne.
Matsala.
Ko riyar ta zo ne bayan ya riga ya fara aikin don Allah sai riya ta zo ta shiga.
Haka.
To shi kuma wannan da ya fara aiki don Allah sai riya ta zo ta shiga, shi ma kuma ya rabu kusan kala biyu ko sama da. Na farko shine da riyan ta shiga sai ya ƙoƙari ya yaƙe ta, ya fitar da ikhlasinsa ya dawo masa.
Na'am.
To wannan shi ittifaƙan ba shi da wata matsala.
Alhamdulillah.
Dama magabata ma suna wannan. Sufyan Sauri yake cewa ban taɓa faɗa da zuciyata in ja ta ja in ja ta ja mai ta kokawa muna gogayya akan wani laifi da take yi ba fiye da ƙoƙarin sai ikhlasi ya tabbata a zuciyata.
Wato bai taɓa faɗa da wani abu ba sama da faɗansa da yake da zuciyarsa cewa ikhlasi ya
Yawwa, akan ikhlasi. Ikhlasi ita kuma tana wani lokaci dai sai ta ɗan kawo a ɗan dai a ɗan yabe shi ikhlasi, haka sai ta faɗa.
matsala.
To haka galibi mutane wannan aglabiyan mu ba ma kuɓuta daga wannan. Kana cikin wani aiki na ibada sai ka ji zuciyar ta ɗan kawo maka kanka ya ɗan fashe, ma'ana ya ɗan kumbura cewa kana so dai a cewa ne yayi kaza, to kuma sai ka yaƙe ta sai ikhlasi ya dawo.
Shaiɗan ya zo ya busa.
To wannan ba shi da matsala. Amma matsalar shine wanda ya samu istirsal, ya samu ci gaba, yariyar ta shiga sai ya bari ta ci gaba.
To wannan shine malamai suna ganin shin aikin nasa shi ma tunda asalinsa da ikhlasi zai ya ɓaci kenan tunda riya ta zo ta shiga kuma ya batta ta ci gaba, ko a'a niyyar farko ta ikhlasin tana nan aikin yana wannan.
Mm. Mm.
Wasu suka ce aikin ya ɓaci saboda ya bar ya yi sakaci.
Haka.
Wasu suka ce a'a, ni tunda tun farko ya yi wannan, ya yi niyyarsa kyakkyawa ce, aikinsa yana nan, sai dai ya samu tawaya, ya samu tasgaro. Wasu kuma suka raba
Mm.
aikin kala-kala ne.
Na'am.
Akwai aikin da farkonsa yana da alaƙa da ƙarshensa, akwai aikin da farkonsa ba shi da alaƙa da ƙarshensa. Misali mai sadaka, kaga farkonta ba shi da alaƙa da, ya zo misali ya ɗauki 5,000 ya ba wannan miskini, gashi ya sake ɗauka ya raba, misali yana da 50,000 yana so ya raba wa miskinai, ya ba na farko, ya ba na biyu, ya ba na uku, sai kuma riya ta zo, kai Alhaji wani fa akwai alheri, sai ya ba na huɗu da wannan riyar, waɗancan ya ba su da ikhlasi.
Eh. Na'am. Sai riya ta zo.
To an karɓi wancan na farkon, wanda kuma riyar ta shigo tunda ba shi da alaƙa da wancan, kaga ba a karɓa.
Na'am.
Amma aikin da na farkonsa yana da alaƙa da, kamar sallah, ya yi raka'a farko, ya yi ta biyu, sai ko ya yi ta farko ta biyu, ya tashi yana karatu, sai wani ya ce kai karatun wani akwai daɗi, ya zo zauna yana sauraron karatu, sai kenan sai riya ta shigo. To wannan kaga suka ce aikin ya ɓaci kenan saboda tan musalsala ce, ma'ana ta farkon tana da alaƙa da ƙarshen ta.
Subhanallah. Wai wani mutum ya zo yana sallah sai ya ji wasu suna tattaunawa a bayansa cewa kai, wane ya iya ruku'u fa, wannan mutum ya iya sujjada.
To
To abin da ya sai waiwayo kaɗan ya ce wasa'imun aidan, ai azumi ma nake.
subhanallah.
To kaga wannan ai da matsala, kaga wannan da matsala ƙwarai.
To kaga yau da kuma shi kenan.
Sallah kaga ita farkonta da ƙarshenta gaba ɗaya a haɗe yake.
Ta wannan kuma to kai wannan shine.
Haka ne.
To sai mu dawo kan shi wanda har yanzu misali ya biya, kila a ce gobe zai tashi ko jibi za su taso su tafi, sai kuma yanzu ya yi nadama, da akwai riya a cikin al'amuransa sai ya nadama yake so.
Eh. Haka. Mm.
Kaga nan za mu iya cewa insha Allahu aikinsa bai samu tasgaro ba, saboda ko da misali ya biya wannan kuɗi na kai, ko da ma misali ya taso har ya zo garin Madina, tunda bai sa harami ya fara wannan, bai shiga cikin wannan aikin ba, kaga yanzu ba mu shiga cikin wancan saɓani na malamai shin aikin za a karɓa ko ba a karɓa ba, tunda fara aikin hajji shine lokacin da ya yi talbiyan nan labbaik Allahumma labbaik, ma'ana lokacin da ya sa harami ya ɗau niyya, ya ɗau harama, to daga lokacin aikin hajji ya fara.
To alhamdulillah. Mm. Ibada. Mm. Bai fara ba. Mm. Aikin hajji ya fara.
To daga lokacin ne sai mu duba mu ga yaya yana cikin wacce manzila ne. Amma shi yanzu alhamdulillah wannan kaga wajibinsa shine me yayi maza maza tun kafin ya shiga waccan asarar, ya maza maza ya gyara niyyarsa, ya tace ta dukkan wani wannan da shaidan ya, kuma ya ɗau azamar zai yaƙi zuciyarsa don tabbas sai ta yi ƙoƙarin dawowa.
Mm. Gyara niyyarsa. Allahu.
Musamman yadda nake faɗa, na faɗa baya, wasa'ilil ittisal ɗin nan, hanyoyin sada zumuntan nan, wallahi fitina ce mai girma.
A wannan zamanin namu. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bari a fara alhazai su fara zuwa, ka kawo Facebook ka dinga gani, ka dinga ganin mutane kenan, ga mu nan yanzu muna guri kaza, ga mu nan muna guri. Kai ka ce waɗannan waɗanda yake nuna wa su suka turo shi aikin nan. Kai ka ce aka walin nasi alan nasi hajjil baisi, mutane suna da haƙƙi akan ka kai musu aikin hajji.
Subhanallah, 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 subhanallah,
Kai ka ce haka Allah ya ce. Allah ce walillahi,
subhanallah,
ba cewa yayi walin nasi ko wali asdiqaika alayka haqq, bai faɗi haka ba.
subhanallah. Gaskiya ne.
Saboda haka tun yanzu ya gyara. Alhamdulillah, tunda ba a riga an kai ga marhalar ya shiga cikin aikinsa yana da wannan matsalar ba, yanzu in ya gyara niyyarsa, ya yi nadama, shikenan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya canza masa munanan ayyukansa su koma kyawawa.
Mm.
Allah ya
Alhamdulillah, gaskiya ne. To malam, wanda ya biya ko wanda bai biya ba zai biya.
na
Tambayar a nan shine wannan dukiyar da za a bayar, algafata malam, wai yaya ya kamata ta kasance? Dukiyar da za a aikin hajji da ita, algafata malam. Me magana a kanta?
Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi mahajjaci ya kula da su.
Na'am.
Wajibi ne Bayan tsarkake niyya, to wajibi ne dukiyar fa da zai yi wannan aikin da ita ta zama ita ma tsarkakkiya, ta zama tsarkakakkiya.
Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba.
So, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala tsarkakakke ne, kuma baya karɓan wani ƙurbi da za ka yi masa, wani abu da za ka yi na neman kusanci baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Saboda haka wajibi ne mutum ya tabbatar ya kiyaye dukiyarsa da zai biya kujera da dukiyarsa da zai yi guzuri da ita
Haka.
har ya zo ya gama aikinsa ya koma, ta zama tsarkakakkiya, tsaftatacciya, babu haramun a ciki.
Gaskiya ne.
Wannan wajibi ne, domin kasancewarta dukiya ta haramun tun daga nan yana nuna cewa aikin hajjinsa, in ma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi a matsayin ya sauke farali, to fa ba zai samu ladansa ba.
Mm. Mm.
Na akwai bambanci tsakanin abin da eje ka an karɓa ka sauke farilla da kuma a baka lada a kansa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana game da sallah misali, yake cewa wani zai zo ya sallah ba za a bashi ladansa ba illa rubu'uha, sai 1/4, kashi 1/4 na ladanta, saboda gwargwadon niyyarsa, gwargwadon cikar ruku'unsa da sujudansa bai kai a bashi ladan sallah kamil ba, cikakke ba.
Ikon
Wani kashi 1/3, wani kashi 1/8, wani haka. Ya ce wani har kashi 1/9 ma ba zai samu ba. Kai wani zai tashi bashi da komai na sallar. To amma wannan ba za ka ce ai bai sauke farillar sallarsa ba.
sallarsa ba, na'am.
A'a, farillar ba za a ce masa sake sallar azhar misali baka da ita ba, amma fa bashi da ladan komai a wajen Allah game da wannan sallar.
Subhanallah.
To haka wanda zai aikin hajji da dukiyar da ba ta halal ba, to kai wasu malaman ma suna ganin fa ba shi da aikin. Akwai matsalar wanda ya aikin hajji da dukiyar da ba ta halal ba.
Mm.
Malamai sun yi saɓani a kai. A galibiyar fuqaha, Imam Malik, Abu Hanifa da mafi yawan malaman fiqh suna ganin cewa hajjin nasa a matsayin ya sauke farilla, ya sauke, amma shi ya tashi a matsayin mai lada, la, sai ma dai ya zama mai laifi.
Ya sauke. Haka.
Imam Ahmad ya ce ai aikin ma babu shi, kwata-kwata ma babu shi, sai ya sake. In aikin na farilla ne, ma'ana bai sauke farali ba, aikin sa na hajjin sa na farko ne, to in dai ya aiki da dukiyar da ba ta halal ba, sai ma ya sake gaba ɗaya ba shi da shi, in ji Imam Ahmad.
Mm.
Saboda Allah ya ce inna Allah, manzo ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Gaskiya.
To ko da mun ɗauka cewa ya wannan yana da an karɓi aikinsa a matsayin ya sauke farilla, to fa bai samu abin da ya kira alhajjul mabrur ba, wanda kila za mu zo mu yi bayanin sa a gaba.
Mm. Gaskiya ne.
Ma'ana ba shi da wata wannan. To kaga kenan wajibi ne mutum ya tace, ya tsarkake dukiyarsa da zai biya kujera da kuma dukiyarsa da zai zo ya yi, ma'ana za ta zama masa guzuri har a rihilarsa ta aiki haji.
Mm. Gaskiya.
Wajibi ne ya tace ta ta zama tsarkakakkiya, ta zama yani ta halal.
Gaskiya ne.
Wannan wajibi ne.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan wajibi ne.
To alhamdulillah. To malam, yanzu shi aikin hajji wani abu ne da yake rukuni, kuma wato ba zai yiwu a yi shi da ka ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sai an nemi ilimi. Wace shawara kake baiwa maniyyaci tun daga gida Najeriya da abin da ya shafi hanya, da abin da ya shafi fara aikin hajji, da zamansa a Madina, da zamansa a Makka? Wato ya kamata ya zama watakila yana neman ilimi. A dunƙule malam, me za ka gaya mana akan wannan?
Wannan ya wuce mu ce masa ya kamata, sai fa in ya kamata wujubiya shi dan ya kamata yambagi, akwai yambagi wujubi, akwai wanda za a ce yambagi amma ana nufin yajibu.
Mm. To gaskiya ne, na'am. Eh, na'am.
Ya kamata amma kuma ya kamata tana nufin ya wajaba.
Ya wajaba, na'am.
To in dai wannan Yani wakilcin ne, kalmar ya kamata ta wakilci ya wajaba, to wannan ta
Ake nufi. Eh. Eh, wataƙila hakan tun da malam ya bani mafita sai a batta a haka ɗin. Wato ya wajaba ne ashe lamarin.
to amma ya wajaba, ya fi ƙarfin a ce neman ilimi.
Na'am. Ya kamata.
Ai ko da kalmar shahada da tafi komai sauƙi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ba shikenan ba?
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya alakanta ta, ba zai yadda da ita ba, ba zai karɓe ta a matsayin kalma ta shahada mai yin ta ya zama musulmi ba, sai in ya san me ya faɗa.
Na'am.
Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Haka ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Kasancewa bai ce fa qul la ilaha, sai ce fa'lam, kasancewa annahu la ilaha illallah.
Mm. Wato ko wannan shine fiƙihun da waɗanda suke musuluntar da mutane za ka ga sai sun fassara musu.
Kwarai ƙwarai, saboda ya san me ya faɗa, ya san me ya faɗa.
Na'am. Ya san me ya faɗa. Na'am.
Ai kafiran farko sun ƙi yadda su furta kalmar la ilaha illallah saboda sun san in sun faɗa din sun san abin da take nufi.
Gaskiya ne.
Amma mu yanzu zaka ga wani yana ta wannan, to ko da kalmar shahada aka ce sai ka san me ka faɗa sannan za ta yi maka amfani, to ina ga wannan aiki dogo da za ka yi tsawon kwanaki kana yin sa.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya.
Kai ka san shi ya fi cancanta a ce wajibi sai ka san me kake.
Mm. To in haka ne me shawara? Eh.
Wajibi ne ga mahajjaci ya fara neman ilimi tun daga lokacin da ya ƙulla niyyar aikin hajjinsa.
Na'am. Mm.
Fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun.
Mm.
Wajibi ne ya kusanci ɗalibai na ilimi da malamai, ya riƙa sauraron shirye-shirye da ake na wayar da kan mahajjata.
Mm. Kai. Mm.
Alhamdulillah, zaka ga a gida ana da ƙoƙari da ƙwazo sosai wajen wannan kafofin yaɗa labarai gaba ɗaya.
Mm.
Zaka ga suna ta shirye-shirye, suna ta watsa shirye-shirye akan yanda za ake wayar da kan mahajjaci, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi.
Mm. Haka.
To wajibi ne ya bin taba'an wannan. Wannan kuma ba zai ishe shi ba, ya zama yana bibiyar malamai, yana tambaya tun daga yanda ake ɗaukan harami har zuwa lokacin da mutum zai gama ayyukansa ya sauke harami, ya san abin da ke ciki.
To. Mm. Haka ne. Za ga wasu ba sa zuwa na'am.
Abdurrahman al-Akhdari ba me yake ce mana kusa kusa, wala illa wa an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi.
Eh. Mm.
Ba wani aiki da ya halatta mutum ya aikata bai san hukuncin Allah a ciki ba. Saboda haka aiki yana da alaka da ilimi. Cewar Allah subhanahu wa ta'ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala da muka kawo ɗazu, wanda Fudail bin Iyad ya fassara shi da abubuwa guda biyu, shine ikhlasi da mutaba'a, ma'ana bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To bin sunnar Manzon Allah a cikin ayyuka ta ya za a yi tabbata idan mutum bai nemi ilimi ba? Baka san me yayi ba ballantana ka kai.
Gaskiya. Haka.
Naka wajibi ne ka nemi ilimi, ka san menene manzon Allah ya koyar da. Manzon Allah ya khudhu anni manasikakum, ibadunku da za ku yi na aikin hajjin nan gaba ɗayan su koye su daga wajena, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
To kenan wajibi ne tunda ya ce mu koya a wajensa, wajibi ne sai mu bincika, tunda yanzu ba ma tare da shi. Balantana mace ta ya Rasulullahi ya kai kaza, ya kai kaza. A'a, madadin haka menene hadisansa da suka nuna mana yayi aikin hajji, su za mu bibiya. Su kuma hadisan nan ba za mu iya kai tsaye mu ɗauko su kawai mu karanta mu fahimta ba. To ya zami waɗanda za su iya su karantar da mu, su ganar da mu yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya, in dai muna son aikin mu ya karbu, to wajibi ne mu bi su.
Mm.
Alhamdulillah, wannan kuwa tun a gida akwai su. Haka kuma in mutum ya zo nan wajibi ne ya zama ko da yaushe.
Misali a gida kaga malaman bita kake kaman kake nufi, ko da yake ka faɗi abubuwa da yawa, amma musamman bita wasu ba sa so su je bita, sai ga cewa eh ko mutanenmu na karkara su ne a wajen, a'a shi babban Alhaji ne, a shi.
Yawwa, malaman bita ƙwarai kuwa, musamman ba sa son su, suna ganin kamar wani bata lokaci ne ko kuma wani wannan. Wannan kuskure ne, kuskure ne.
Gaskiya ne.
Ina girma tunda baka sani ba, wajibi ne ka wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Wanda ya sani ya sanar da kai, wannan shine girman ka. Amma in baka je saboda kai mutum babban Alhaji ne, ba zai iya
Gaskiya ne. Ko babban ma'aikaci ko wani abu.
je ya wannan ba, kuma ba zai iya. Akwai yanayi, wani lokaci yanayin mutum babban mutum ne yana ga ya je ya zauna gurin malaman bita, ya zauna cikin jama'a ana wannan ɗin shi. To in ba kai wannan ba sai ka nemi madadinsa.
Haka.
Me madadinsa? Ai akwai malamai a cikin garinku.
Mm.
Nemi wani daga cikin malamai, tashi kai takakkiya, ɗauki motarka ko ɗauki abin hawanka, je ka, a karamakallahu, zan tafi aikin hajji bana.
Mm.
Kuma wajibi ne wannan aikin a yi shi bisa ilimi kamar yadda kuke karantar da mu.
Mm. Haka.
Saboda akaramakallahu, in malam yana da lokaci ko in ba shi da lokaci, cikin ɗaliban malam a haɗa ni da wani da zai koya min wannan ibada.
Aikin hajji ya yi daidai.
Wannan wajibi ne.
Gaskiya gaskiya.
Wannan wajibi ne. In ma mutum ba zai iya je ga malaman bita ba misali, yana ganin hakan, dole ne ko malam in yana da lokaci sai to zo lokaci kaza da lokaci kaza za mu zauna, zan koyar da kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin hajjinsa.
Haka. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Amma amfani irin wannan na malaman bita, wani lokaci zaka ga alhamdulillah suna amfani da abin da ake kira wasa'il na takrib,
Mm. Haka. Za su yi hoton Ka'aba wajen jifa, ɗawafi, Safa da Marwa da sauransu.
su yi hoton yawwa ga yanda za ka kaza, duk abin za ka gan shi a sura ga shi nan yawwa. To kaga amfanin wancan kenan. In ka zo gun malam kuma ba lallai ne shi ya kawo ma wannan. Su wancan da yake aikin su ne, sun zauna musamman an tsara abin yanda za a dai kusanto ga abin ga Alhaji da ya zo ya ga abin komai a fili.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Wani sai ya ɗauka, to ai ni shekara nawa ina zuwa aikin hajji, shekara 10 ina zuwa, me ban sani ba, dawafi ne za a yi. Wani wallahi dawafin bai sanya. Yanzu misali, nawa za ka ga mutum ya zo tun daga lokacin da ya je miƙati ya ɗaura haraminsa, za ka ga kafaɗarsa a buɗe har ya je ya gama ɗawafinsa, ya zo ya yi sallah raka biyu nan da ake bayan ɗawafi, ya tafi Arafa, ya je ya gama ayyukansa gaba ɗaya kafaɗarsa a buɗe.
Akwai tsofaffin alhazai a cikinsu algafta.
Shi ne nake gaya ma, shi kuma shekara 20 yana zuwa aikin hajji, amma ko da yaushe kafaɗarsa a buɗe.
Shekara 20 suna zuwa.
To wannan yana nuna ya san me yake kenan. Na haka ashe yawan zuwa aikin hajji ba shi yake nuna ka san me aikin hajji ba.
Na'am.
Ka karance shi a karance,
Gaskiya.
a wayar da kai, a nuna ma nan gurin kaza ake yi, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza.
Haka.
Kar mutum ya yi girman kai. In kai mutum ya yi girman kai, kansa ya cuta.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine dai a taƙaice, wajibi ne, wajibi ne neman ilimi.
Eh, neman ilimi. To algafta malam, ka fara magana akan zuwa nan.
A gida kamar yadda na faɗa ga malamai na kowane gari akwai malamai.
Eh.
Haka mutum ya zo nan, kar mutum ya yi girman kai.
Mm.
Alhamdulillah muna da ɗalibai a nan, musamman alhamdulillah ɗaliban jami'ar musulunci ta Madina.
Mm.
Wallahi suna ƙoƙarin da Allah da ya kaɗai shi ya isa ya saka musu. Allah ya saka musu da alheri. Za ka ga suna bin alhazai masauki masauki, suna wayar da kansu, suna nuna musu ga yanda ake ibadan nan.
To,
Kobo bai ba su Alhaji ba. Buƙatar su su sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu na
yin bayani.
ɗora al'umma zuwa akan tafarkin da yake shine daidai. Da haka aikin suna tausaya maka aikin hajjin nan da ka kashe kuɗi maƙudai kuma ka yi tafiyayya, ka zo za ka ɗau tsawon kwanaki baka tare da iyalinka don ka yi shi, karfa ka tashi a tutar babu, ka sha wahalar banza. Don haka bari su taimaka maka ka samu ka yi aikin nan karɓaɓɓe. Allah ya saka musu da alheri.
To,
To dan mutum in ya zo ya lazumci irin waɗannan, duk lokacin da misali za ka ga a masaukai ɗaliban jami'an musulunci lokaci bayan lokaci suna zuwa su bi ɗaki-ɗaki, jama'a ku zo akwai bita da za a yi, a zo a taro a babban ɗakin taro a yi bita ana wayar da kan wannan.
mm. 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 Mm.
To wannan mutum ya kiyaye wannan sosai, ya kula da shi, zai yana taimakawa matuƙa wajen fahimtar menene aikin hajji.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Rafi'a al-ittisal law takarramt. To algafata malam, akwai abin da ya shafi wasu zaka ga ane musu gurɓatacciyar nasiha tun daga gida. Cewa a'a, ga magana, amma kar ku saurari wata maganar ba ita ba. Kowaye zai zo ya gaya muku ya ce ga kaza za ku yi, to kar ku saurare shi tun daga gida.
To wannan cutar su ake so a yi.
To ta yaya?
Cutar su ake so a yi. Yawwa. Ni ne na motata ta lalace, tana da matsala.
Yawa. Na'am.
Sai ga wani shi likita ne, ba makanike ba ne.
Na'am. Mm.
Sai ce ma duk makanikin da ya zo ya ce ma motar nan taka matsala kaza ce take damunta, kar ka saurare shi. Ina so ka sake hawa motar nan fi sabilillah.
Gaskiya na matsala. Gaskiya. To.
Sai in ce to kai zo ka gyara min kai. Idan kai ba za ka iya ka gyara min ita in ga ta tashi tana tafiya lafiya lau, don me za ka hana ni kuma wani ya wannan ɗina?
Wannan gaskiya ɗabi'a ce ta kafirai. Abin takaici zaka ga kuma musulmai sun ɗauke ta.
To.
Abin takaici. Kafirai ne Allah subhanahu wataala ya ambata mana daga cikin sifofinsu suke cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Kar ku saurari in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana Muhammad ya sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta Qur'ani, kar ku yadda ku saurare shi. Walghaw fihi, kai ku riƙa masu yasassan zance shi, ku riƙa fito kuna ihu kuna dan kar a fahimci me yake faɗa.
Subhanallah.
Kuma zaka ga irin wannan suna da yawa. Zaka ga Alhaji ya zo da ka ce Alhaji ko zo za a dan wayar da ku, ba kowa zai baka ba. Kai kana yi ne tsakaninka da Allah dan ya fahimci menene ibadarsa shi kuma dan ya gyara shi.
Eh.
Ba kai fa in ya gyara hajjin nan ba ladansa ba kai za a ɗaya ba a bawa ba. Kai kawai kana so ka taimaka masa ne. Amma ina shi yana ganin ka wannan ɗin shi.
Ko yana ga ya haife ka, ko yana ga ya zo sau 20 ko 30.
Yawwa. Ko yana ga kawai kamar wata hanya ce za ka ɗora shi gurɓatacciya, abubuwa da yawa.
Tun kan haife ka yake zuwa. Haka.
Shi ko aikin hajjin nan a fili yake. Tunda manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum.
Haka. Mm.
Da haka duk abin da aka nuna maka aka ce ga abin da za ka yi.
Mm.
Shi wanda misali ko a gida ko a nan wanda zai ce ma kar ka saurari wani, sai ka ce to kai karantar da ni.
Mm. Haka ne.
Zai ce ma abu kaza ibada ne, abu kaza ibada ne, kila ya shigo ma da waɗansu abubuwan da ba ibada ba. Sai ka ce to ina son duk abu tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya khudhu anni manasikakum.
Mm.
To duk abin da za a gaya min a tabbatar min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da shi.
Haka. Haka ne.
Abin da ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya koyar a yi ba, ka ce in je in yi.
Mm.
To ban sani ba faɗin na yi wannan abin zai iya rage min ladan aiki na saboda na shigo da abin da ba shi ne aka umarce ni ba.
Mm.
Zai iya ma kai ya zama ya yi min sababin asarar aiki na.
Haka.
To me yafi kamata a nan da amara ya ribuka ila mala ya ribuka.
Eh.
Saboda haka gaskiya kuskure ne wai a ce kana da hankalinka, kana da basirarka, ka fidda kuɗinka ka biya don ka zo ka sauke farali, kuma wai a maka wani ƙaidi a ce wai kar ka saurari mai yi maka nasiha wanda kuma shi a wannan ba amfanarsa, ba kansa zai amfana ba, kai yake so ya amfana, dan kai yake taimakawa ka yi aikin kai samu karɓuwa.
Eh. Mm. Me yin maka akan yadda za ka gyara aikin hajji. Gaskiya ne. Sosai. Gaskiya.
Wannan kuskure ne mai girma, kuskure ne mai girma.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata a kiyaye.
Gaskiya ne. Idan dai abu ne na gaskiya to ka zo ka faɗa min mana.
Shi ne mana, shi ne duk abin da ka kawo sai ka ce min gashi wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, manzon Allah ya ce kai ayi kaza.
Idan annabi ne ka gaya min cewa annabi haka yi sai na ɗauka. Ga hujjarsa, ga hujjarsa. Gaskiya ne.
Wannan aikin da za mu yi ibada ne, ba yawan buɗe ido muka zo ba.
Gaskiya ne.
To tunda ko ibada muka zo ba yawan buɗe ido ba, to ya kamata komai mu yi shi yanda manzo Allah ya yi aikin haji ko bai yi ba, ya yi aikin haji.
Mm. Ya yi aikin hajji.
To tunda ya yi nashi cikakke ne, kammalalle ne, karɓaɓɓe ne a wajen Allah ƙwarai kuwa.
Na'am, babu shakka.
To yayi ni ma in yi koyi ko Allah ya karɓa.
Shikenan, shikenan.
Da haka karantar da ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda kuma zai iya maka wannan ba, kaga ba shi da ta cewa kar ka saurari wani ko
Gaskiya ne. Eh. الكنترول لا تكرمتم، خلوا الشاشة، خلوا الاتصال على الشاشة لا تكرمتم. الكنترول. To algafata mal, abin da ya shafi bashi. Abin da ya shafi bashi. Wani zaka ga cewa ana bin sa bashi. Wani kuma yana bin wasu bashi. To yaya zai yi ne wai a lokacin aikin hajji? Shin zai ƙi biya ne sai bashinsa an biya shi, ko kuma shi sai ya biya? A'a, abin da akwai ɗan rikitarwa. Algafata malam, yaya mutum ya kamata yi?
Wannan biyan bashi kafin nan wajibi ne ya yi ƙoƙari mutum ya biya basussukan da ke kansa, saboda tafiya ce da bai san ya za ta kasance ba.
Mm. Mm.
Magabatan ma'ana mutanen da sun kasance in za su yi tafiya aikin hajji kai ka ce lahira za su tafi. Sai an zo duk wani abin da ke tsakaninsa da kowa ya yi ƙoƙari ya sauke. Amma mu yanzu ba mu damu ba gaskiya. To kuskure ne.
Haka.
Dan haka wajibi ne mutum ya yi ƙoƙari ya biya basussukan da ke kansa.
Mm.
To amma fa akwai wanda shi bashin suna ne a matsayin bashi,
Mm.
amma akan iya a kira shi kawai harka ce ta kasuwanci.
Mm.
Misali kasuwanci suke yi.
Mm.
A kasuwancin nan
To malam, amma dai kafin ka amsa mana wannan tambayar mun samu kira.
to bismillah.
Ewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne muke tare da shi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Na sunana Umar, ina kira ne daga Abuja, Najeriya.
To Malam Umar, yaya mutanen Abuja, ka wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To me kake ɗauke da shi a wannan shiri namu, Malam Umar?
Ina muku fatan alkhairi da wannan aikace da kuke, Allah Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To amin, to mun gode ƙwarai da gaske Malam Umar. Mun gode.
Allah ya buɗa.
To amin, to mun gode Malam Umar.
Ina muku fatan alkhairi game da abin da faɗakarwar da kuke da mahajjatan mu, Allah ya dawo da ku akan aikin alkhairi.
To alhamdulillah. To amin, to mun gode ƙwarai da gaske, mun gode Malam Umar. Yawwa.
Ina kuma malam barka da zuwa, Allah kuma ya mai da malam gida lafiya.
To amin, to Malam yana jinka insha Allah, mun gode.
To na gode, salamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. In kana magana da Musa Bawa Gusau daga Abuja.
Malam Musa Bawa Gusau, kana lafiya?
Lafiya kalau alhamdulillah.
To alhamdulillah, yaya an wuni lafiya?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna godiya kan wannan tattaunawa da malam ya muna roƙon Allah ya sa muna ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan.
To amin, amin Malam Musa, amin, amin Malam Musa.
Yawa. To tambaya ta malam, ina da tambaya ga malam.
Eh,
Ni ne nake da halin zuwa aikin haji kuma akwai mahaifiyata.
na'am.
Shin zan iya biya mata ta fara tafiya ko ni ya kamata in fara tafiya?
To alhamdulillah. To Malam Musa, an Allah da
Ganin kuma ta ɗan tsufa yanzu haka, ina ganin ko ya kamata tafi saboda akwai za ta ga yanzu tafi kama akwai matsala tsakanin ta ga kamar ban biya mata ba ita, ni kuma ina ƙoƙarin tafiya. Ina son malam ya kara mana bayani.
haka. To ba laifi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ba laifi insha Allah Malam Musa, insha Allah Malam zai amsa maka tambayarka.
Ta masha Allah.
Mun gode yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Na'am. To waya wannan ta yanke. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am, alhamdulillah.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare? Eh, muna jin ka, wane ne akan layi? Wa alaikum salam.
Salam wa
Wane ne akan layi? To ina kira ga masu kallon mu kamar yadda nake sha maimaitawa cewa do Allah idan za su kira mu, su kira mu sa'an nan su nesa da akwatin talabijin ɗinsu. Kada su saura, kada su tsaya sai sun ji mai talabijin ɗinsu za ta ce sannan su ba mu amsa, su ji mu kai tsaye ta waya, saboda akwai tazara tsakanin sautin mu daga nan da kuma abin da talabijin yake faɗa. Ina fatan za a kiyaye, ina fatan za a kiyaye masu kallon mu, kuma muna jinjina muku, muna jin daɗin kasancewa ku tare da mu a kullum. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu aladan do Allah, da fatan za a kiyaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wane ne muke tare da shi?
A Maiduguri a Najeriya.
Maiduguri, wane ne yake kira?
Ado Muhammad Haladu daga Maiduguri.
Ado Muhammad Haladu, ka wuni lafiya?
Alaikum assalam.
Ka wuni lafiya?
Ado Muhammad ne da Maiduguri Borno State a Najeriya.
Eh, na ji ka Malam Ado Muhammad, ka wuni lafiya?
Ado Haladu.
To Ado, baka ji abin da muka ce.
Lafiya malam.
Na'am.
Lafiya.
Na'am, tayyib.
To ina yi muku fatan alkhairi da wannan shiri naku, kuma ina yi wa malam fata na alkhairi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa mu amfana abin da karantar da mu.
To amin. To amin, to mun gode. Mun gode ƙwarai. To mun gode a Ado Muhammad Haladu wanda ya kira mu daga birnin Maiduguri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane ne akan layi?
Gwani Umar ne daga Maiduguri.
A Gwani Umar, kana lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, me kake ɗauke da shi Gwani Umar a wannan shiri namu?
Ina son bayani akan hukunce-hukunce na aikin hajji
Na'am. Haka.
da umra.
To a Gwani Umar, ina baka albishir, ina maka albishir cewa in Allah ya yarda a daidai irin wannan lokaci kullum in Allah ya yarda jawabai za su zo dalla-dalla akan aikin hajji.
Madalla. Eh.
Amma yanzu mu muna yin magana ne akan shirye-shiryen da mai harama zai yi kadai, amma me zai yi, ya ake jifa, ya ake dawafi, in Allah ya yarda shirye-shirye za su zo.
Oh.
Da fatan za ka kasance tare da mu Gwani Umar.
To na gode.
Te mun gode Gwani ƙwarai da gaske. Shukran, to sannu Gwani, jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khair. Yawa yawa.
Yawwa, sannu Gwani, yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Wa muke tare da shi?
Ina wuni?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Madalla.
To
Shehu Usman ne daga
Shehu Usman ko Bashir Usman?
Shehu Usman daga Biyu.
To Shehu Usman daga Biyu, ka wani lafiya?
Eh, kala lafiya.
To alhamdulillah, ya iyali? To alhamdulillah, me kake ɗauke da shi wannan lokacin, tsokacinka akan wannan shiri?
Lafiya kala. Shehu Usman. Madalla. Allah ma akan magana aikin hajji din.
Na'am. Eh.
Allah ma da gwamnati take ɗaukan kuɗi ta biya musu aiki zuwa haji.
Eh.
Ina matsayin
Na'am.
gwamnati take ɗaukan kuɗin gwamnati ta biya musu aikin haji da shi.
Aha.
Take ina matsayin aikin hajjin su.
To yayi kyau. To in Allah ya yarda malam zai amsa maka, a Malam Shehu Usman daga Biyu. In Allah ya yarda malam zai amsa maka tambayar ka.
To alhamdulillah.
Eh, to mun gode. Yawwa, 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 shukran.
Alhamdulillah.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, na'am. Da wa muke tare?
Eh, kuna da Baban Muhammad Sani daga Kano.
Baballe Muhammad Sani?
Daga Kano.
To alhamdulillah Malam Baballe, ka wuni lafiya?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
A nan ne kuna Afirka wace Hausa ko?
Eh, shine.
Na'am. To masha Allah. Na'am. Ina tambaya ne akan hukunce-hukuncen aikin haji.
Eh.
Na'am, na ce yanzu misali ka biya ma mahaifiyarka aikin haji.
Haka.
To kuma akwai iyalinka.
Eh.
Ka biya mata, to su biyu ne.
Na'am.
To yana da kyau ka biya ma wanka ko ƙanwarka ko yayanka kafin ka biya ma ɗayar, ko kuma ka iya biya ma kishiyar taka.
Haka ne. To shi kenan. To in Allah ya yarda malam zai amsa maka, musamman idan lokaci ya bamu dama. In Allah ya yarda Malam Baballe Muhammad Sani wanda ya kira mu daga Kano. Mun gode ƙwarai da gaske.
Ah, to na gode, Allah ya taimaka, Allah ya mai da baki gida lafiya.
Insha Allah. Yawwa, yawwa. To amin, to amin, to mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, masha Allah.
Yawwa, to amin, to amin. To a algafata malam, akwai 'yan tambayoyi sai dai kuma lokaci fa ya yi mana halinsa gaba ɗaya. Saboda haka watakila bai fi tambaya ɗaya za mu iya amsawa ba don lokacinmu ya ƙare gaba ɗaya. Amma in Allah ya yarda, idan Allah ya kawo mu lokaci gobe, in Allah ya yarda sai mu ɗora daga inda muka tsaya akan tambayoyi da sauran shirye-shirye da abubuwa da dama da malam bai faɗa ba. Wannan yake cewa Musa Bawa daga Gusau, shin shi zai fara zuwa hajji ne ko kuwa mahaifiyarsa, musamman ta tsufa kuma watakila idan ya taho za ta ga cewa bai biya mata ba? Wannan shine tambayarsa da Musa Bawa yake yi daga Gusau.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya ga wani daga cikin mahajjata ya yi talbiya, ma'ana ya yaɗa haramar aikin hajjinsa ga wani daga cikin makusantansa da ya kira Shubruma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai kayi wa kanka hajji ne, na ji kana a talbiyanka kana cewa labbaika an Shubruma.
Na'am.
Sai ya ce a'a, ban yi ba tukunna.
Na'am.
Sai ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma.
Na'am.
Ka yi ma kanka sannan ka yi wa Shubruma.
Na'am.
To da wannan ne malamai suke cewa wajibi ne mutum ya fara sauke wa kansa wannan farillar tukun kafin wani makusancinsa. To amma shi wannan ba batun ya zo ne ya yi hajji a madadin wani ba. Wancan wannan hadisin na kawai yana maganan wanda ya zo ya yi aikin hajjin shi da kansa amma da niyyar ya yi wa wani. So shi kuma yin wannan tambayar sa, shin ya biya mata ne ko kuma shi ya biya wa kansa? To wancan hadisin zai iya haska mana cewa wajibcin hajji yana wajaba a kanka ne kafin wani tukun.
Na'am.
Yanzu ita hukuncinta ajiza ce, ma'ana ba za ta iya aikin hajji ba tun da kila ba ta da dukiya ko ƙarfin da za ta yi.
Na'am. Haka.
Yanzu hukuncinta daban. Shi kuma hukuncinsa yanzu ya samu dukiyar da zai iya yin aikin hajji, sai dai wannan dukiyar ta mutum ɗaya ce misali, idan ya tabbata haka ne.
Mm.
Idan dukiyarsa za ta iya ya biya mutum biyu, sai ya biya mata, ya biya wa kansa. Amma yanzu kamar yadda tambayar take nuna, kila dukiyar tasa ba zai iya ya biya wa mutum biyu ba. To wannan farkon wajibi shine sauke wa kansa.
Na'am.
Ita kuwa mahaifiyarsa zai yi ƙoƙari ya fahimtar da ita kuma ya mata alkawarin insha Allahu shekara mai zuwa inda Allah ya bashi dama zai wannan.
Na'am.
Da yanzu wajibin da Allah zai tambaye shi ne kansa. Ita Allah subhanahu wataala ba zai tambaye ta ba tunda ba ta da wannan damar.
Na'am.
Ko da a babin ciyarwa misali.
To malam, suna ce mana a lokaci yayi, saboda haka idan akwai sauran bayani in Allah ya kai mu gobe sai a yi. Da fatan Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Masu kallon mu, masu bugo waya, mu ne muku godiya. Muna godiya ga Rafi'al Ansari wanda ya haɗa ni da ku tare da Dawud Hamza. Ni Hamza Aliyu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya,
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.